Imam Muslim ya rawaito mana hadisi daga Abi Dharrin Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wasu daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun zo suka tambaye shi, suka ce, "Ya Rasulallah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri." Suka ce, "Ya Rasulallah, masu arziki sun kwashe lada." Me yasa waɗannan sahabbai suka zo suka gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam cewa masu arziki sun kwashe lada? Saboda yusalluna kama nusalli. Sai suka ba da hanzari, suka ba da hujjar da ta sa suka ce masu arziki a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam sun kwashe lada. To ta yaya suka kwashe lada? Sai suka ba da misali, yusalluna kama nusalli. Misali na ɗaya, tare da su muke sallah. Arzikin mutum a zamanin sahabbai bai hanawa duk abin da ake yi na neman kuɗi ko na sana'a ko na kasuwanci ko na zirga-zirga ko na hidima ko na hada-hada, da an kira sallah masu arzikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama za su fito su zo su yi sallah. Da haka a wajen sallah baka gane ma mai arziki da talaka, kowa gaggawa yake yi ya samu sallah a cikin jam'i kuma akan lokaci. Sannan suka ba da misali na biyu, yasumuna kama nasumu. Sannan wannan masu arziki na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kawo ƙararsu cewa wato suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, wato mun yi tarayya da su a kan sallah da kan azumi. To sai suka ce wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suka ce to inda suka wuce mun, ya Rasulallah, suka kwashe lada, suna yin sadaka da ragowan kuɗinsu. Dukkan abin da suka yi na buƙata, ragowar sai su ciyar, su yi sadaka, su yi kyauta. Aikin alheri ta hanyar kuɗi yana da yawa. To tunda ba hassada ce ta kawo su ba, sun dai kawo cewa masu arzikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kwashe lada saboda ga irin abubuwan da suke yi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? A baku shina ba kuma cewa Allah ta'ala ya sanya muku abin da za ku yi sadaka? Sai suka yi mamaki, to su da ba su da kuɗi, da me za su yi sadaka? To shine Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya musu cewa inna bi kulli tasbihatin sadaqatan. Duk wanda ya ce subhanallahi, to Allah zai rubuta masa ladan yayi sadaka. Duk wanda ya ce subhanallahi, Allah zai rubuta masa ladan yayi sadaka. Wa kulli takabiratin sadaqatan. Duk wanda ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ta maimaita Allahu akbar, Allah zai rubuta maka ladan kayi sadaka. Wa bi kulli tahmidatin sadaqa. Haka duk wanda ya ce alhamdulillah, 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 shi ma ya yi sadaka. Wa kulli tahlilatin sadaka. Duk wanda ya ce subhanallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya yi sadaka. Wa amrin bil ma'arufi sadaqatan. Duk wanda ya umarni aka aikata kyakkyawan aiki, to shi ma a musulunci ya yi sadaka. Wa nahayin an munkarin sadaqatan. Duk wanda ya hana aikata mummuna, to shi ma ya yi sadaka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Wanda yake da mata ma ya je suka yi kwanciyar aure, shi ma ya samu sadaka. To a can guri huɗu, inna bi kulli tasbihatin sadaqatan, wa bi kulli takabiratin sadaqatan, wa bi kulli tahmidatin sadaqatan, wa bi kulli tahlilatin sadaqatan, wa amrin bil ma'rufi sadaqatan, wa nahyin an munkarin sadaqatan. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa abubuwa guda shida wanda duk ya ce ladan su, kai ma an kai su za a baka sadaka. To sai ya faɗi na bakwai, ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqatan. Idan ɗayan ku ya kusanci iyalansa ma, shi ma sadaka ne. To a nan ne sahabbai suka yi ta'aliki, suka ce, ya Rasulallah, a ya'ati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajran? Suka ce, ya Rasulallah, ya ɗayan mu zai je ya biya sha'awarsa, abin da yake sha'awa ne fa ya je aikata, kuma a ce kuma akwai lada? To sai Annabi sallallahu ya ƙara musu bayani, ce ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi wazirun?
To ba kwa gani inda zuwa yayi zina ko ya aikata ba za a bashi alhaki ba? Fakazalika iza wada'aha fil halali kana lahu ajru. Yace haka nan idan ya wato yayi amfani ta hanyar halal, to yana da lada. To wannan hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, za mu ga ya gaya wa sahabbai abubuwa guda bakwai waɗanda suke daidai da irin abin da wato za su samu na lada. To bayan jin wannan, su ma masu arziki sai suka bazama, su ma suka baza komarsu wajen aikata irin waɗannan ayyuka da aka kwaɗaitar da marasa arziki na kuɗi da suka kawo cewa masu arziki zahaba ahlud duthur bil ujur, sun kwashe lada. To sai aka gaya musu abin da za su samu lada, su ma masu kuɗi sai suka mai da hankali akan irin wannan aikin. To sai suka dawo suka ce, ya Rasulallah, kuma ka ce mu je mu wannan, su ma kuma suna yin irin wanda ka ce mu yin. Sai annabi ya ce, zalika fadlullahi utihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, Allah yana ba da ita ga wanda ya ga dama. To kenan a zamanin sahabbai ba rige-rige ake yi, kowa ya kamo wani, kowa ya wuce wani. Fastabiqul khairat, ku yi gaggawa, ku yi wato tsere wajen wato aikata alheri. Yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani kalman alkhair ko khair ko khairan ko yakhtar ta zo sau 180 a cikin Alƙur'ani. Daga ci akwai inda Allah ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alheri don ku samu rabauta. Wani guri ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Abin da kuka gabatar na alheri don kawunanku za ku same shi a wajen Allah. Wani guri ya ce ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Waɗannan su ne suke rige-rige wajen aikata alheri, kuma su masu wato gabata ne a cikin aikata alheri din. Wani guri ya ce wa ma taf'alu min khairin ya alamuhu Allah. Abin da kuka aikata na alheri Allah ta'ala yana sane da shi, zai muku sakayya. Wani guri ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Wato ku yi guziri domin mafi alherin guziri shine tsoron Allah. To abin da ake kira alkhairi shine diddu sharri. Duk abin da ba sharri ba to shi ake kira alheri. To shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani kalman alheri an yi amfani da ita a ma'anoni daban-daban, kuma duk abubuwan da aka yi amfani da ita ɗin nan a kai, in ka waya za ka tarar aikata alheri ne ko yin alheri ne ko kuma barin sharri ne. Akan wannan ma'anan ne duk inda Alƙur'ani ya zo da kalman alheri aka yi amfani da ita. Misali muka ɗauki ma'ana ta farko, alheri ya zo da ma'anar dukiya a cikin Suratul Baƙara aya ta 180. Allah ta'ala ce in taraka khairan wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi mai tsananin san alheri ne, wato kuɗi kenan. Nan kuma aya ta Baƙara, in taraka khairan, in ya bar dukiya. Imam al-Qurtubi ya ce ana nufin dukiya a nan ba tare da saɓani ba. To sannan kuma ma'ana ta biyu kan zo da ma'anar abinci in kana neman taimakon abinci, kamar yadda a cikin Suratul Qasasi aya ta 24 inda Annabi Musa yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Allah, ni mai tsananin buƙata ne zuwa ga abin da ka saukan min na alheri. Wato a nan sai zama alheri shine abin da Annabi Musa yake jira na ya shigo gari yana baƙo, ko Allah ta'ala zai buɗe masa wata ƙofa da zai samu alheri. Sannan na uku, alheri yakan zo da ma'anar ƙuwa, ƙarfi. Ahum khairun am qaumu tubba'in, su suka fi alheri ko mutanen Tubba? Ma'ana su suka fi ƙarfi ko waɗancan ne? Imamul Bagawi ya ce ana nufin su ne mafi ƙarfi mafi tsanani ko waɗancan mutanen. Ibn al-Ashur yake cewa abin da ake nufi khairiyya a nan at-tafdilu fil quwwati wal mana'ati, ƙarfin da suke da shi da kuma wato za su iya tsare kansu. A kuffarukum khairun min ulaikum. Sannan ma'ana ta uku ta alheri takan zo da ma'anar ibada da da'a. Wa wahayna ilaihim fi'ilal khairati. Allah ya ce mun musu wahayi cewa ku aikata alheri. Aikata alheri a nan yana nufi, Imam Qurtubi ya ce a an yaf'alu ta'at, su yi biyayya. Sannan ma'ana ta biyar, husnul hala. Idan mutum yana da kyakkyawan hali ko yanayi mai kyau, shi ma ana ɗaukansa a matsayin alheri. Kamar yadda Annabi Shu'aib yake cewa mutanensa inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku a hali mai kyau, Suratu Hud aya ta 48. Imamu Ɗabari ya ce ya shiga cikin alherin duniya dukiya da kuma ƙawa na rayuwar duniya da kuma sauƙin farashi da kuma nuni zuwa ga abin da zai zama alheri ga mutum. Ibn Ashur ya ce alkhair husnul hala, wato ka zama kana cin kyakkyawan hali. Sannan na shida, ma'anan alkhairi yakan zo da ma'anar tafdil. Idan an samu fifiko, wani ya fifici wani, shi ma kan zo da ma'anar alheri, fifikon da za a samu tsakanin wani. Wakila ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne khairul bariya, ay almu'minuna billahi haqqal iman afdalul khalqi ajma'in, waɗanda suka yi imani da Allah mafi cancantar imani su ne mafi daraja a cikin halittu baki ɗaya. Sannan ma'ana ta bakwai ta alheri da ta zuwa cikin Alƙur'ani shine Alƙur'ani. Waƙil lazina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khaira. Waƙil lazina taqaw, aka faɗa ga masu tsoron Allah, ma za anzala rabbukum, ya Allah so, qalu khairan, suka ce alheri. Qurtubi ya ce wal murad alquran, alheri a nan ana nufin Alqur'ani. To a nan za mu gane cewa ma'anan alkhairi a waɗannan gurare duka ta zo ne da ma'anar wato wani abu da ake so mutum ya aikata. Da haka Allah ta'ala ce wa fa'alul khaira la'allakum tuflihuna, ku aikata alheri domin ku rabauta. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah, abin da ku gabatar na alheri dan kanku za ku same shi a wajen Allah. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, waɗannan su ne suke tserereniya, suke yin wato gasa cikin aikata alheri, kuma su masu gabace ne a cikinta. Amma taf'alu min khairin ya alamhullah, abin da kuka aikata na alheri Allah yana gani kuma yana sane da shi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To kun ga la yasamul insanu min du'a'il khair, wato khair yana nufin dukiya da kuma lafiyar jiki, ko kuma dukiya da lafiya da mulki da kuma buwaya. Mutum yana son wannan, duk yana cin alheri. Haka nan wabudun ja'alna lakum min sha'airillahi lakum fiha khairun, lakum fiha khairun ay al-ajru fil akhirati, ladan da za ku samu a lahira shi ma an kira shi alheri. Ashahatan alal khairi, wato kun zama masu wato rowa akan alheri. Alganimatul lati yusibuha almuslimuna fil ma'araka, ana nufin irin ganimar da musulmi suke samu a wajen yaƙi. Alkhairu huna almalul munfaqu fi sabilillah, dukiyar da aka ciyar da ita a tafarkin Allah. Ko alkhairu almawaddatu bil muslimin, nuna ƙauna ga musulmi, wa shafaqata alayhim, da nuna musu tausayi. Duk wannan yana nan da ma'anar wato alheri da ya zo a wannan aya. To kun ga ashe kenan zaburarwa da kwaɗaitarwa da ɗora mutane akan su je su aikata alheri da yawaita ƙofofin alherin ya nuna babu taɓaɓɓe sai wanda ya taɓar da kansa. Babu taɓaɓɓe sai wanda ya taɓar da kansa, domin Allah ta'ala ya buɗe mutane ƙofofin alheri. In ba za ka iya wancan ba ga wancan, in ba za ka iya wancan ba ga wancan. Wasu ayyukan alherin za ka ga sun shafi bayan sallar farilla akwai sallar nafilfili. Nafilfilin da za ka yi bayan ka sauke farilla yana cin ayyukan alheri. Wani za ka ga Allah ya buɗe masa ƙofar yawan nafilfili. Wani kuma bayan azumin Ramadana za ga yana yawaita azumin nafila, shi kuma Allah ya buɗe masa ƙofar alheri ta yawaita azumin nafila. Wani kuma za ka ga alherin da Allah yake buɗe masa na yawan karatun Ƙur'ani ne, kullum a cikin karatun Ƙur'ani yake. To wannan shi kuma ta nan Allah ya buɗe masa alheri. Wani yawan zikiri, za ka ga nan Allah ya buɗe masa ƙofar alheri, yawan zikiri, kullum yana cikin zikiri. Wani kuma Allah ya buɗe masa alheri ta yawan sadaka da yawan kyautatawa jama'a da arzikin da Allah ya masa. Shi baya jin nauyin ba da kuɗi. Za ka ga yana ta ba da kuɗi ana aikata alheri, baya jin nauyi. To wannan shi kuma Allah ta nan ya buɗe masa. Wani kuma za ka ga neman ilimi da koyar da ilimin, a nan Allah ya buɗe masa nasa kuma alherin, ya je ya koyo ilimi kuma ya je ya koyar da jama'a. Wani sada zumunta, wani biyayya ga iyaye, wani kyawawan halaye, wani kyakkyawan makotaka, wani yaɗa sallama, wani ciyar da abinci, wani kyakkyawan magana, wani shagala da azkaru sabahi wal masa'i, wani kullum yana cikin tsarki, wani yana da kyakkyawan mu'amala, wani a cikin kasuwancinsa yake aikata alheri, ya siya da sauƙi, ya siyar da sauƙi. Wani a siyasarsa yake aikata alheri, an zaɓe shi ya samu dama, yana amfani da damar, yana kyautatawa al'umma, yana kyautatawa addini. Kuma dama amfanin mulki ka girmama Allah, Ka tausaya bayan Allah. Duk abin da ka san ka yi shi wani zai amfana da damar da Allah ya baka ta mulki, to kai wannan yana cikin alherin da Allah ya buɗe ma. Wani haƙuri Allah ya bashi, wani tausasa, wani sakin fuska, wani haɗiye fushi, wani cika alƙawari, wani riƙon amana, wani gaskiya. Duk waɗannan ayyuka ne na alheri wanda mutum zai iya shagala da su. Wani za a ga shi baya jin nauyin zuwa jana'iza da wajen ɗaurin aure da dubiyan mara lafiya, duk shi Allah hore masa wannan, baya jin nauyi. Wani ziyara ƴan uwa, wani wato juriya da ɗauke masifu, wani kyautatawa, wani gashi nan. Wannan yana cikin ayyukan alheri da Allah ta'ala ya buɗe wa mutane ƙofofi ga su nan birjik, ya ce wa fa'alul khaira, ku je ku yi ta aikata alheri kawai, la'allakum tuflihuna, don ku samu rabauta. To kun ga ashe a irin wannan lokaci ya kamata a ce mu mai da hankalinmu a kan abubuwa masu alheri waɗanda za su zame mana alheri. Wani shi kuma cikin aikin alherinsa shine, shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi wani aiki yafi, sai ya gaya masa wani aiki daban, so da yana duba yanayinsa. Wani ya zo ya ce wani aiki yafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa wani aiki daban, so da ko ne ana duba yanayin abin da zai iya. Wani kaga shi zaka ga marayu yake kulawa da su, wani kuma zawarawa yake kula da su, wani arzikinsa ya gina masallaci, wani ya buga littattafai, ka gani, wani ya wa'azi, wani ma sauraron wa'azin, wani ya kyautata wa iyalansa, shi ma duk aikin alheri ne. Wani ya je ya waƙafi, wani ya tafi ya umara, wani kuma duk yadda zai ga wani ya yi farin ciki zai yi, ya shige wani gaba buƙatarsa ta biya, shi kuma abin da ya fice kenan, kuma ya suna kenan, kuma da haka Allah ta'ala zai biya shi alheri. Shi sa ƙofar alheri kada ka wulaƙanta, la tahqiranna minal ma'ruf shay'an. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ka rena ƙofar alheri, don baka san wanne za a karɓa ba, ko baka san wanne za a yi maka gafara sakamakonsa ba. Sai kai abu ƙanƙani sai a yi maka gafara, wataƙila ma baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Shi sa ya ce ma imadatul aza an ɗariƙi sadaka, ka kautar da abin da mutane za su ji rauni ko su taka su cutu, wannan ma yana cikin sadaka, wato yana cikin aikin da Allah ta'ala zai baka a lada, kuma yana cikin aikin da in ka aikata shi ka aikata alkhairi babba. To kenan ƙofofin alheri da kuma samun alheri da shiga cikin masu aikata alheri da tarayya da mutane a cikin aikata alheri yana cikin abin da wato shi yasa ma ai ko mutum ya maka abin arziki sai ka ce jazakallahu khairan, wato a dunkule kenan kawai Allah ya saka ma da alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ce wa mutum Allah ya saka maka da alkhairi, to ka kai matuƙa a wajen yabawa. Wato ba wata kalma da zaka gaya mutum ta yabo a ƙamus na yi wa mutum addu'a da ya masa fatan alheri fiye da ka ce Allah ya saka maka da alheri, jazakallahu khairan. Wanda ya gaya maka haka, wato ya maka abin da ya fi girma a cikin abin da ake wa ɗan adam sakayya da shi. Kun ga ashe kenan wato kada mu yi sakaci wajen aikata alheri, ka kuma yi sakaci zuwa ga kira zuwa ga alkhairi din. Ha Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa inna minan nasi nasan mafatihu lil khair maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi nasan maghaliqu lil khair mafatihu lil shar, fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khair ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi. Yace wato mutane inna minan nasi nasan mafatihu lil khairi maghaliqu lil shar. A cikin mutane akwai wasu mutane da Allah ta'ala yake sa su zamo mabuɗin alheri, makullin sharri. Su mabuɗi ne ga alheri ko makulli ne ga sharri. Wa inna minan nasi nasan mafatihu lisharri maghaliqu lil khairi. Sannan a cikin mutane akwai waɗanda suke zama mabuɗi na sharri, makulli na alkhairi. Wato su ta hanyar su ta kansu sharri zai bazu, su suke jawo sharri, su suke aikata sharri, su suke jawo abin da sharri zai yawaita, su suke jawo abin da sharri zai fantsama ya mamaya, kuma sannan su suke zama makulli ga alheri. Wato ba za ka ga alheri ya fito ta hannunsu ba. Ba sa aikata alheri, ba sa bari aikata alheri, ba sa goyon bayan aikata alkhairi, Ba sa ƙarfafa goyon bayan masu aikata alkhairi, ba sa murna ko farin ciki in ana aikata alkhairi, ba sa jin daɗin ana aikata alkhairi, ko ba sa shiga cikin masu wato aikata alkhairin. Farko su ba su aikata ba, sannan ba su zaburar da wani sun kwaɗaitar da shi ya aikata ba, sannan in wani ya aikata ba tare da wato in suka gani ba sa jin daɗi ko su yaba ko su ƙarfafa gwiwa ko su nuna goyon baya ko su nuna farin ciki ko su nuna yarda ko amincewa ko jin daɗi da alherin da ake aikatawa. To waɗannan su ne inna minan nasi nasan mafatihu lil khairi maghaliqu lishar, wa inna minan nasi nasan mafatihu lishar maghaliqu lil khair. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam kasa mutane biyu, waɗannan mabuɗin alheri ne, makullin sharri ne, waɗannan kuma mabuɗin sharri ne, makullin alkhairi ne. Sai ce fatuba liman ja'ala Allahu mafatih alkhairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatih sharri ala yadayhi. Sai ce madalla, lale lale, marhaban marhaban, madalla madalla ga duk mutumin da Allah ya sanya mabuɗin alheri a hannunsa, tir da Allah wadan wanda aka sanya mabuɗin sharri a hannunsa. So kowa zai iya lissafa kansa ya ga a ina ya faɗo cikin waɗannan kalan mutane guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi madalla da ɗaya kuma ya tir da ɗaya. Wanda ya zamo ta hanyarsa alheri yake yaɗuwa, ta hanyarsa alheri yake burinƙasa, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana madalla da shi. Wanda kuma ya zama sharri, sawa'un sharrin nan da baki ake aikata shi, ko sharri ne a ƙasa, ko sharri ne a unguwa, ko a tsakanin al'umma, in dai abu sharri ne, kada ka kuskura a yi maka take cewa kana cikin masu aikata wannan sharrin, ka kuma kai suna da sharri, ka kuma a yi maka wato baki cewa kana aikata sharri. To da zarar wannan abu ya faru, to shi kenan mutum ya riga ya shiga cikin waɗanda ake yin tur da su, ake yin Allah wadai da su, kuma waɗanda ba za su samu wato tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka in muka kalli wannan saƙo na Annabi alaihi salatu wassalam, za mu ga saƙo ne wanda yake mai faɗi, kuma saƙo ne wanda kowa zai iya shiga ciki. Kada mutum ya zauna shi ba a sabgar lahira ba, shi ba a sabgar duniya ba. An ce idan magabata suka haɗu kafin su watse, suna wa junansu wasiya guda uku. Sai su gaya wa junansu cewa duk mutumin da ya kyautata sirrinsa, to Allah zai kyautata masa abin da yake filinsa. Duk wanda ya kyautata tsakaninsa da Allah, Allah zai kyautata tsakaninsa da mutane. Wanda ya mai da hankali akan al'amarin lahira, Allah zai sauƙaƙe masa duniyar. Idan ka fi mai da hankali akan harkar lahira, to Allah sai ya sauƙaƙa maka duniyar. Duniyar ba za ta baka wahala ba. Amma in ka dage ka mai da hankali, ka mai da 75% na damuwarka da kuzarinka da energy ɗinka akan duniya, lahira baka damu da ita ba, to sai Allah ya ƙara cikurkuɗa maka duniyar. Har sai ka ga kusan ka kwashi kaso wato 100 rayuwarka gaba ɗaya ka cusa shi a cikin harkar duniya. Kullum ka zauna, hirarka, maganarka, baƙin cikinka, farin cikinka, damuwarka, kwanciyarka, tashinka, mafarkinka, duka akan al'amarin duniya ne da Allah ya cuɗanya maka su, ya cakuɗa maka su. Kai ta wahala, kuma duniyar nan ba za ta ƙare ba, kuma baƙin cikinta ba zai ƙare ba, ɓacin ranta ba zai ƙare ba, jin daɗinta ko ba zai samu ba. Da ka samu can sai ya suɓuce ta can, da ka samu wancan sai wancan ya suɓuce, da ka samu wancan sai wancan ya suɓuce. Haka dama Allah ya halicce ta duniya, bai yi ta dan a ji daɗi ba. Don da Allah ya duniya dan a ji daɗi, wanda ya fi kamata ya fi kowa jin daɗi a cikinta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ɗauki kwanaki a gidansa ma ba a dafa abinci ba. To kaga mali walid duniya, yace ina ni ina wata duniya, ma ana fi duniya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Suka ce wato Ibn Abi Duniya a cikin littafinsa Al-Ikhlas ya kawo cewa waɗannan wasiyoyin guda uku idan magabata suka haɗu sukan wa junansu wasiya da ita, in ma mutum baya nan suka rubuta su tura masa da wannan wasiyar, cewa wanda ya kyautata abin da ke ɓoye na rayuwarsa, Allah zai kyautata masa abin da ke fili na rayuwarsa. Idan ya zama kai kaɗai ba kowa daga kai sai Allah, ya zama kana yin abin arziki, to a fili kuma Allah ta'ala sai ya ƙara kwarzanta ka, ya ƙara sa maka kwarjini, ya ƙara sa maka haiba, ya ƙara sa maka mutunci a wajen mutane. Haka kuma idan ka kyautata tsakaninka da Allah, Sai Allah ya kyautata tsaka, sai wadatar da kai daga mutane. Haka idan kuma ka damu da al'amarin lahira, to sai Allah ta'ala ya wadatar da kai ka samu duniya kuma ka samu lahira. In ko ka mai da hankali akan duniya, to ko Allah ya baka duniya ɗin ma, ba zai baka ita yadda zaka ji daɗin ta ba. In kuɗi ya baka, in mulki ya baka, in ilimi ya baka, kake neman duniya da su kaɗai zalla, to kaga daga nan sai kaga kuma tashin hankalin yayi yawa. Tunda dama duniya kuwa ita yake so, tunda ita ake gani, ita ce aikace. Masu son lahira, masu aiki dan lahira, sai wanda suka yi imani da Allah. To kaga sai kaga rigingimu da cunkoso da kokawa da fitintunu da yaƙe-yaƙe da tsafe-tsafe da kashe-kashe da hassada da rigingimu duka an fi yin su akan duniya. In ka koma kana aikin lahira, ba wanda ya damu da kai. To shi yasa ba za a ce ka daina neman duniya ba, tunda mutum yana son ya samu duniya mai kyau sannan ya samu lahira mai kyau. Amma kada ya zama rayuwarka gabaki ɗaya baka da wani tunani, baka da wani lissafi, baka da wata magana, baka da wani ƙwazo, baka da wata himma, baka da wani abu da za a ji kana yi wato wanda za a ga alheri. To kaga wannan ba ƙaramin wato sharri mutum zai jawo kansa ba, a ce wato an shiga tunanin duniya zalla, duniya zalla. To kaga wannan duniya zalla ɗin babban fitina ce. Saboda haka muna fata cewa mu mai da hankali akan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ƙofa ta alkhairi, cewa mutum ko da ba shi da dukiyar da zai aikin alheri, kada ya zauna ya ce masu kuɗi, Allahu akbar, su gina masallatai, su je umara, su je hajji. Kai kana nan kana gulma. Me kun ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, sai a baka ladan ma wanda ya je hajjin ya je umaran ma. Tun da gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa talakawan zamaninsa cewa ku da ba ku da kuɗi da za ku yi aikin alheri, to ku shagala mana da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna. In wani zai ɗaura kaya, ku ɗora masa, wanda zai sauke, ku sauke masa, wanda yake neman taimako, ku taimaka masa. Da Allah dan tura mu motar nan ta mutu, dan Allah dan ɗora mu, sauke mun, nuna min da Allah. Ko akan hanya kake zo ne ce da Allah wace hanya zan bi in je guri kaza, ai ya ce maka don Allah wace hanya zan bi, in ka nuna masa shi ma zama aikin alheri. Ka hango wani abu mutane suna faɗa, ka tayi ka je ka raba su, shi ma alheri ne. So kada mutum ya zauna shi ba ga lahira ba, shi ba ga duniya ba, ya zauna yana nan kawai babu wani wato abu da za a gani tare da shi wanda yake na alheri. Da wannan ba ƙaramin musifa ba ce a mutum ya wayi gari yana cikin irin wannan wato yanayi na tashin hankali. Da haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace, ya kuma ba mu ikon aiki da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ƙunshi a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma. Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya ba mu ikon aikata alheri kamar yadda waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai suka yi kira. Allah kuma ya sa alherin ya amfani mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.